Ba sa'anka ba ne a shekare. Abu na biyu, ba matsayin ku ɗaya ba, saboda shi ɗan biɗa duk yadda kake ganin na da daraja, to darajarsa a ƙasa take. Abu na uku, shi illar da yake yi wa sunna da ahlus sunna da kyaman ahlus sunna, illa ce wacce yake yin ta kisan mummuki. Saboda haka bai halatta mu'amala da shi ba. Wannan magana kuma ba magana ta bace, magana ne na magabatanmu, wanda kowa ya riga ya sani. Wannan magabatan namu titin su magabatanmu suka biyo, irin su Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama. Kowa ya san aqidarsa a kasan nan. Sama'ila Idris mutum ne mai tsayuwa akan sunna, kuma matafiyar da'awar da yake kai irin ta kake tafiya akai. Bai kamata ka walakanta mu ba. Cin mutuncin sunna ne a ganka tare da wannan yaron. Shi bai neme ka ba. Zuwansa ya shiga Kaduna da Zaria so nawa? Ya je majalisin kai maka ziyara har inda kake? Kuma bayan ya kai maka ziyara, ya yadda an haska ka, an haska shi a majalisin ka a matsayin cewa ya kai maka ziyara? Kai ko ya je, shi bai da zarra da kimar da ya kamata a ce ka je mene ka kai masa ziyara. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ita ce matsalar da take afkuwa tsakanin mu da ku. Ka zo ziyara garin Bauchi, gari ne da yake cike da ƴan uwanka ahlus sunna. Baka kai ziyara ɓangaren izalan Kaduna ba, baka kawo ziyara wajen salafiyun da suke da masallatai a jihar Bauchi ba. Akwai masallatai na salafiyya da yawa wayanda ƴan uwanka ne. Ko da muna da sabanin fahimta a matsayin mu ba ma ƙungiya, amma ai mu ƴan uwanka ne, mun fi kusa da kai fiye da wancan wanda ka je wajensa. Ko da a ce muna raddi wa juna, amma mun fi kusa da kai fiye da shi. Amma baka neme mu ba a matsayin mu na ƴan uwanka ahlus sunna, sunna ya haɗa mu. A matsayin mu na ƙannanka baka neme mu ba, baka neme da muke ba. To amma na kasa gane me yasa kuke bibiyan wannan yaron ne. Me kuke nema a jikinsa? Me kuke nema a jikinsa? Kana sane da irin cin mutunci da cin zarafi da yawa Professor Mansur Isa Yelwa a kwanan nan. Alaƙar ba ta yi amfani ba. Tarayyar da ake gani ku kuna yi da su, mu ba ma yi, ana ɗeban mu a matsayin wai cewa wai zafin kai ne, mu muka sha talayi ba ma mu'amala da su. Na rantse maka da Allah, wannan alaƙar da rigiman batun masallaci a cikin ATBU ya taso, alaƙar ta yi amfani? Ba su ci zarafinsa ba, ba su walakanta shi ba, ba su zage shi ba, akan shekunansu ba abin da ba za su iya yi ba. Kuma wannan magabatan mu sun riga sun gaya mana haka abin yake. Me yasa ba za ku dinga gane da na gaba ake gane zurfin ruwa ba? Ku a matsayin ku na yayu, me yasa ba za ku dinga jan girman ku ba akan abin da kun riga kun san dole idan na kasan ku suka gani ya saba wa sunna, ya saba wa magabatan da suka rayu shekara 1000, kun san sai mun yi magana? Wallahi matuƙar aka haska ka tare da wani dan bid'a mai kira zuwa ga bid'a, wanda ganin ka tare da shi zai sa ya juye daga mubta'id ya koma muqtadi, wallahi za mu yi magana. Dole za mu yi magana. An san wannan. Dole za mu yi magana. So saboda haka wannan abin da aka yi kuskure ne babba. Ko wata 2 bai kai ba, kana ganin abin da suka yi sakayya mawani wa Dr. da Professor Garkuwa da shi, da ya je majalisinsa baya bata haifi da kura ba, sai da ya jawo maganganu, sai da ya jawo cin zarafi wa sunna sanadin wannan. To me yasa ba za ku datsa wannan alakan ba? Me alakar ku da shi? Idan za ku yi alakar ku ta wani abu, me ya dole dole sai an ɗauke ku? Daukan ku fa tare da shi ishara ne da ke nuni akan cewa abin da yake kai daidai ne. Wannan shine abin da fa ba kwa ganewa. Mu kuma iya hidiman mu addinin nan shine a gaban mu, shi muke kallo. Addinin nan shine abin da duk wanda ya ratsa kansa, wallahi za mu ratsa kanshi mu ma. Duk wanda ya keta shi, wallahi tallahi za mu keta shi, kowaye shi. Yawa. So saboda haka wannan abin da ya faru da malam alƙali kai tsaye kuskure ne, kuma ya taba faruwa, kuma mun yi magana a lokacin da ya kai ziyara wa Tamalmatu, Allah jikan musulmi, Tamalmatu, da ya kai masa ziyara wa Tamalmatu, Shehu Attaga Zuti, Allah ji kan musulmi, da ya kai masa ziyara. A lokacin da ya kai masa ziyara, mun fito mun yi magana, mun yi ishara kan wannan ya saba manhajin Ahlus Sunna, ba daidai ba ne. A lokacin da kake da ɗalibai, kake da magoya baya a ƙauye waɗanda za su iya ganin ka tare da shi, kuma yana da hatsari saboda a munafunce ke shiga jikin Ahlus Sunna, a munafunce ke ɗaukan kansa a matsayin malami ne da yake da alaka da gaskiya a munafunce, amma kuma sharrinsa da illansa da kake kallo yafi na ɓeran faira wannan yaron, saboda a munafunce ke shiga jikin mutane. Mun fito mun yi magana, an ce mun yi zafi. To a wancan lokacin da ya tabbata abubuwan da muka karanta cikin littattafan magabata ba maganan mu ba ne, me yasa ba a ɗauki abin da muhimmanci ba? Me yasa ba da datsa mu'amalar ba? Me dalilin haka? Alantana dole ya bata mana rai. Ya za yi muna ƴan uwanka Ahlus Sunna? Ya za yi muna ƴan uwanka Ahlus Sunna? Baka nemi masallacin kowa ba cikin Ahlus Sunna ƴan uwanka, sai ka zo ka je kawai ka je wajen wani yaro wanda bai wuce sa'an ɗanka ba fa. Yaro ne ƙarami da kake kallon sa, babbar riga ce kawai, yaro ne ƙarami da kake kallo, yaro ne ƙarami da kake kallo. Yawa, ba sa'an ka ba ne ba, ba sa'an ka ba ne ba. Yawa, wannan kaskantar da malaman sunna ne, kaskantar da sunna ne kanta. Mutumin da ba sa'an ka ba ka je kana rabansa, ba sa'an ka ba a ilimi, ba sa'an ka ba a shekare, ba sa'an ka ba a matsayi. Matsayin da kake da shi a ƙungiyar da kake ciki da matsayin wannan yaron ɗaya ne? Da matsayin wannan yaron ɗaya ne? Ba daidai ba ne wannan. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Yawa, saboda haka dole ne fa ya kasance da mu dinga nasiha wa junanmu, kuma wallahi dole mu ji tsoron Allah. Yawa, saboda haka wannan abun da ya faru na ganin wannan yaro tare da ɗaya daga cikin malamai na sunna a ƙasan nan, ko da muna da bambancin fahimta da shi akan ƙungiya, wallahi tallahi wannan abun ba daidai ba ne, kuma illa ce wa sunna, jawo zagi ne wa sunna, kaskanci ne wa sunna. A yayin da baka nemi ƴan uwanka ba, ka zo kana bibiyan wani rimi-rimi har zuwa majalisinsa, me alakar ka da shi? Idan mu'amala ta haɗa ku ta kasuwanci, me na ɗaukan bidiyo?